Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta, masu kallo da sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikakkun labaran dare. Farko ga kanin su. Mataimakin shugaban Najeriya Sanata Kashim Shettima ya yi sammacin ministan mai na ƙasa da shugaban kamfanin mai na NNPC zuwa fadar shugaban ƙasa. Gwamnatin jihar Kwara ta fitar da motoci domin yin sufuri kyauta ga al'ummar jihar. Hukumar kashe gobara a jihar Kano ta tabbatar da mutuwar wasu mutane sakamakon ruftawar wani gini sanadin ruwan sama da aka yi a yau. Majalisar Zartarwa ta saka wa'adi na ƙarshe kan wasu jihohi guda huɗu domin gabatar da ra'ayinsu kan kafa 'yan sandan jihohi. Ƙungiyar gwamnoni ta yi alawadai da harin da mayaƙan Boko Haram na ISWAP suka kai jihar Yobe. Rundunar sojin ruwa a Najeriya ta kama wasu mutane shida da ake zargi da satar ɗanyen mai, tare da kwato ɗanyen mai mai yawa. Masu kallo da sauraro, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikakkun labaran dare. A yau muna Alhamis 2 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1446 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, a daidai kenan da 5 ga watan Satumba shekarar 2024 miladiya. Da farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima ya yi sammacin ƙaramin ministan mai na ƙasa da shugaban kamfanin mai na ƙasa NNPC kan tsadar mai da ake ciki a ƙasar. Sanata Kashim Shettima ya gayyace su ne domin wato bagatatan domin tattaunawa a kai. A zaman majalisa, wato zaman da aka yi, akwai mashawarcin shugaban ƙasa kan sha'anin tsaro Malam Nuhu Ribadu. Ganawar dai ta hada da wasu manyan mukarraban gwamnatin tarayya. Ana zargin zaman za a yi ne domin tattauna batun da ya shafi tashin farashin man fetur a Najeriya. Ko da cewar gwamnatin tarayya ta ce ba ita ta umarci kamfanin mai na ƙasa NNPC ya ƙara kuɗin man fetur da ake kokawa a kai ba. Gwamnan jihar Kwara Abdulrahman Abdulrazak ya bayar da umarnin fitar da motoci a ƙwaryar birnin jihar domin sauƙaƙa harkar sufuri. Gwamnan ya bayar da umarnin ne bayan da jama'a ke kokawa dangane da tashin farashin man fetur a ƙasar. Babban sakataren yaɗa labaran Sarafiyo a Jakaye shi ne ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar yau. Sanarwar ta ce za a ɗauki mutane zuwa wasu wurare kyauta. Wannan dai na zuwa ne yayin da wasu masu ababen hawa suka tafi yajin aiki sanadin ƙarin farashin mai, wanda hakan ya sa fasinjoji suka yi cirko-cirko a tituna. Gwamnan ya baiwa jama'ar jihar haƙuri dangane da halin da ake ciki na tsadar man fetur. Rundunar sojin ruwa a Najeriya ta kama wasu mutane da ake zargi da satar ɗanyen mai a jihar Bayelsa. Jami'an sun kuma gano haramtacciyar matatar mai sannan sun kwato ɗanyen mai mai yawa. Daraktan yaɗa labarai na rundunar Ayo Adams Aliyu shine ya sanar da haka jiya Laraba. Ya ce sun samu nasarar ne tsakanin ranakun 28 ga watan Agusta da ya gabata zuwa ranar 2 ga watan Satumba da muke ciki. Ya ce sun kama mutane shida sannan sun kwato ɗanyen mai mai yawa. Masu kallo da sauraro, labaran dare kuke sauraro da kallo daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, X duka a Matashiya TV. Za ku iya bayyana ra'ayinku akan labarai ko shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da sako akan lamba 08096399266. Labaran zai dora bayan mun karɓi wannan sako, ku dakce mu. Malam, bani furan nan, to gata, bani wancan yogurt din shi ma, to shi ma gashi. Wancan fa, au, vanilla kenan, ga kuma banana, strawberry chocolate, ga kuma classic chocolate, dukkaninsu akwai na classic, kai har ma da mai ɗanɗanon kwakwa. To miƙo min su mana. Me nake gani can kamar biredi? Eh, ƙwarai kuwa, shi ma mu muke yin sa, ga tsafta ga daɗi ga kuma sinadaran gina jiki. To miƙo min shi ma. Wai har da ruwa ma? Babu shakka kuwa, shi ma mu muke yin sa. Ga pizza, shawarma da ice cream, har ma da kayan kwalam da makwalashi.
Domin tsaraba ga iyali. Kai, katafaren kamfanin Rufaida ya zama komai da ruwanka, a iya kiransu da ƙorin kus. Komai kake buƙata a ce gashi yanzu zaka same shi? Babu shakka za ku iya samun dukkanin waɗannan kaya na yogurt da fura, ruwa, biredi da sauran kayan kwalam da makwalashe a dukkanin shagunan Rufaida da ke lungu da sako na jihar Kano da ma wasu jihohin Najeriya. Matukar kana ziyartar kantunan Rufaida Drinks, babu kai babu rama ko jin yunwa a cikin ka. Bakin ku kuwa kullum zai samu ɗanɗano na kashe kwaɗayi. Rufaida Drinks, farin cikin iyali. Domin samun gamsuwa ta hanyar fito da ɗanɗano da ƙamshin girki na asali domin gamsar da jiki, babu kamar amfani da man girki na Yarima Vegetable Oil, ingantacce kuma tatacce wanda aka samar da shi daga zallar 'ya'yan itatuwa. Muna da manja na asali da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai da muka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali da duniya ke alfahari da su. Amfani da man girki na Yarima Vegetable Oil babu shakka ƙarin lafiya ne ga jikinku. A ɓangaren manja muna da mazubin jarka mai ɗaukar lita 25 da ma mai ɗaukar lita 2 da mai ɗaukar lita 1 ga masu ƙaramin ƙarfi. A ɓangaren farin mai da muka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa kuwa muna da mazubin jarka mai ɗaukar lita 25 da kuma mai ɗaukar lita 5. Ko da cewar helikwatar muna a birnin Kanon Dabo, amma za ku iya samun ingantacce kuma tataccen man mu a jihohin Zamfara, Sokoto da Kebbi. A jihar Jigawa za ku same shi a Dutse Hadeja Mai Gatar da Babura. A jihar Kaduna za ku same shi a Zaria, a Katsina ma za ku same shi a Dabai, a Yobe ma kuma za ku same shi a Gaidam. Manja da farin mai daga 'ya'yan itatuwa na kamfanin Yarima Vegetable Oil za ku iya samun su a sauran jihohin arewaci da kudancin Najeriya, kai har ma da ƙasashen ƙetare. Domin hulɗar kasuwanci za ku iya tuntuɓar lamba 08036884272. Yarima Vegetable Oil mun shirya tallafawa lafiyar jikinku wajen samar muku da farin man gyaɗa daga 'ya'yan itatuwa ziryan da manja daga kwakwar manja. Ƙamshi, garɗi da ɗanɗano mai daɗi. Gami da ƙara lafiyar jikinku babu kamar amfani da man girki ne Yarima Vegetable Oil. To madalla, barkanmu da dawowa, yanzu labaran zai ci gaba. Hukumar yi wa 'yan ƙasa rajista ta Najeriya ta sanya ranar 14 ga watan Satumba da muke ciki a matsayin rana ta ƙarshe da za a rufe dukkanin layukan da ba a haɗa su da lambar zama ɗan ƙasa ba. A wata takarda da hukumar ta fitar wanda Darakta Kayode Adegote ya fitar, hukumar ta ce za a rufe dukkanin layukan wayar da ba a haɗa su da lambar zama ɗan ƙasa ba. Hukumar ta ce akwai dubban mutane da ba su haɗa lambar tasu ba, wanda hakan na iya sanyawa a rufe layukansu. Tuntuni dai ake ƙara wa'adi domin ganin 'yan Najeriya sun haɗa lambar wayarsu da lambar zama ɗan ƙasa. A kwanakin baya dai mutane sun koka dangane da rufe layukansu, wanda hakan ya sa aka kai wa wasu ofisoshin kamfanonin layukan waya hari. Bayan koken da mutane suka yi ne kuma gwamnatin tarayya ta bayar da umarnin buɗe dukkanin layukan da aka rufe. Hukumar kashe gobara a jihar Kano ta tabbatar da mutuwar mutane uku a wani gini, wato sakamakon ruftawar wani gini na bene da ya faɗi a unguwar Sabon Gari a Kano. Mai magana da yawun hukumar Saminu Yusuf Abdullahi ne bayyana haka wata sanarwa da ya fitar a yau. Ya ce ginin ya faɗi a Guru Road, ciki har da kuma a cikin gidan akwai wata mata mai shekaru 40. Bayan kai su asibiti ne kuma aka tabbatar da mutuwarsu. Haka zalika a unguwar Sharaɗa Turba ma wani gini ya ruftawa mutane shida. Sai dai dukkaninsu an kai su asibitin ƙwararru na Murtala domin kula da lafiyarsu. Sanarwar ta ƙara da cewa a safiyar yau da misalin ƙarfe 8:09 na safe sun samu kiran waya daga wani Hafizu Suleiman wanda ya sanar da su cewar wani gini ya ruftawa mutane uku, ciki har da wani mai suna Muhammad Sani mai shekaru 60, kuma dukkaninsu an samu nasarar ceto su a raye. Ƙungiyar gwamnonin Najeriya ta yi alawadai da harin da mayaƙan ISWAP suka kai jihar Yobe. Shugaban ƙungiyar gwamnonin kuma gwamnan jihar Gombe Muhammadu Inuwa Yahaya ne ya bayyana haka, wanda ya bayyana harin a matsayin tsantsar rashin imani. Mayakan ISWAP ne dai suka kai harin da ake zargi ya yi rasuwar mutane kusan 100. Tuni aka yi jana'izar mutane 37 a ranar Talata. Gwamnan ya ce harin ba zai tafi a banza ba, za a hukunta waɗanda suka kai harin. Sannan ya yaba wa jami'an tsaro akan ƙoƙarinsu na ganin sun baiwa yankunan kariya. A wata sanarwa da mai magana da yawunsa Ismaila Uba Misali ya fitar, Gwamnan ya ce ya zama wajibi a bibiyi waɗanda suka kai harin tare da kama su domin girbar abin da suka shuka. Mayakan sun ƙi, wato sun ce sun kai harin ne sakamakon bayanai da mutanen garin ke baiwa sojoji, wanda hakan yake sanyawa ake kashe su. To da wannan labaran ne kuma muka kawo ƙarshen labaran na dare a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir. Ni da na karanto Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.